In baka ci ba, samu kuɗin ka kawai ka kashe. Kar ka bari su kashe maka sanda kake nema ba mai taya maka, ruwa na dukan ka, su ko suna daka. In baka ci ba, su ci maka. Kai da kuɗin ka kana haka, abu ma sai an saya maka. In ka samu kawai ka kashe, ka kashe, ka kashe. Shan kutumal bul, astaghfirullah, sha zo wurin zagin. Wayyo Allah, wayyo Allah na, wayyo Allah, wayyo Allah na. Wannan waƙa tana burge ni wallahi. Wannan waƙa, Allah maka albarka wanda ya wannan waƙa. Ka sai ta wannan duniya da ke gani, akwai har yanzu wanda suka haɗe duniya ba. Ganin su aiki na hana samu, kuma ba san bacci baya hana samu, sai dan da aka yi da shi. Allah, kawai kana samun kuɗin ka kashe. Yawwa, kar ka shi wani wani, kashe kuɗin ka naka ne. Amma na ji wata waƙa da ake cewa kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Dan akwai wasu inda suke kashe kuɗin su wuri ne ba mai kyau ba. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya zaki. Allah ya albarka cikin naman shanu. Mu billahi lillahi balle wurin kahon kahon. Ba Allah ne kai waƙa wallahi bai. Wallahi ne kawai saboda ni kai wannan waƙa. Ka san akwai wanda za ka gani suna ta neman kuɗi, ka rasa uban mai neman kuɗin. Kuma wallahi sun ki tarawa. Na rantsi Allah suna ta neman kuɗi. Su cimma cikin abin da suke so ba yiwuwa. Na rantsi da Allah kuma sun ki tarawa, kullum ba ko dala. Kullum babu. Har ka ki ganewa Allah bai. Kuɗin da Allah ke baka ba na ajiyewa ba ne ba. Samu cikinka. Kaga babu, yanzu babu abin da Allah ya maka wanda in ka je ma lahira za a tambaye ka yi ciki. Allah ya kuje lahira cikin ka ce baka taɓa samun komi ba. Na rantsi da Allah in gaya za ka yi. Amma mawaƙin ga Allah mishi albarka. Samu kuɗin ka kawai ka kashe. Ka wallahi ka yi. Samu kuɗin ka kawai ka kashe. Kar ka bari su kashe maka sanda kake nema ba mai taya maka. Ruwa na duka su kusa na daka. In baka ci ba su ci maka. Kai da kuɗin ka kana haka. Ga abu sai an saya maka, in ka samu kawai, wallahi haka ne. Na rantsi da Allah haka ne. Ga sanan nan abu kai da ga mutum na ta neman kuɗi, kansa uban da ke mana neman kuɗin ga. Nan nake neman kuɗi na, nake da cikin karahuna. Ba uban da ke ce musannu. A'a, har yanzu ina cin kuɗi ne, na barkaca zan cinye kuɗi na, he na ci. Kuɗin waye na ne. Ni ne wahala sai samun ci kuɗi na. Yawwa. Amma fa gayu ba kun ga su ko wannan waƙa mai daɗi ba, ku riƙa kashe kuɗin kuɗin da bai kamata ba. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Babu hanyar da ta hinnan ga kyau. Kun ga wannan? Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau, gayu. Gayu ku kiyaye na za ku wani sabon jaraba da fito inda ake kashe kuɗi, inda ke cin kuɗi. Ku bari, ku kiyaye. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Ba. Kuma dala jama'a, ina so muku magana. Da ban so ban yi magana. Kuna ce ina ci abinci da hannun hagu. Wa billahi lazi hannun dama ne. Kyamara ce take juya, ban taɓa ci abinci da hannun hagu ba. Na ga kuna ta wahala, kuna ta zagi na ɗan kahura, ɗan arniya. Bari in rage muku wahala. Ku musulmai ko? Ba ku san abu ba, kawai ku yanke mutum shawara ga yanda yake. Kaga hannuna da na hagu. Yanzu ga shi nan daidai yake, amma ina posta bidiyo za ka ta koma hagu, ya komo dama, dama ta koma hagu. Har ɗan arniya ake ce mani. Har nan banza nan wai. Baka san komai ba. Allah, jahilai sun yawa TikTok dai shi sake da daɗi. Wallah, kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama da yawan jin kai. Kun saurari wannan bidiyon kuma kun gan shi. Wato wannan bidiyon da wannan yaron yayi yana ɗauke da darussa. Wallahi yana ɗauke da darussa na ilimi, muhimman durus Ake cewa ma yana ɗauke da darussa masu yawan gaske ƙayatattu, amma duk wanda yake da tsantsar hankali da wanda yake da tunani, to insha Allahu yake da ainihin hangen nesa, zai gano darusoshin da wannan bidiyon yake ɗauke da shi. Kuma ga shi yaron yana nishaɗi, yana barkwanci, kuma tare ga da yana faɗin maganganu wanda suke masu kyau. To yana da kyau matasanmu, kamar yadda kun ji ya ce ka nemi kuɗinka ka kashe ko a kashe maka ne ko ya ne waƙa take. To kuma sai yake magana akan cewa kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau da sauransu. In dai ka bibiyi abubuwan da yake, akwai darussa ƙwarai da gaske. To a nan muke cewa matasanmu, wajibi ne ku tashi tsaye ku nemi abin da a halaliyanku, domin ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa talabul halalu faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. A neman halal halal ne akan kowane irin musulmi da musulma, su tashi tsaye su nemi halaliyarsu, su nemi dukiya, su nemi kuɗi, amma a hanya ta halal ba ta haram ba. Saboda haka manzo Allah ce to wajibi ne, farilla ne akan kowa, saboda asalin komi halas ne, sai abin da nassi ya so ya yi togiya a kan shi, ya nuna wannan haram ne, ko ya nuna wannan makaruhi ne, ko ya nuna wannan halas ne ko haram. Wato wajibi ne a tashi tsaye a ji tsoron Allah a cikin neman da ake yi, domin idan ka ji tsoron Allah, sai Allah ya baka mafita kuma ya azarta ka ta hanyar da baka zata ba. To shi arziki nufin Allah ne. Idan kuma aka tashi tsaye ana nema ɗin, a dinga haɗawa da addu'a, ana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma sannan idan aka samu, duk lokacin da ake fita ake samu, a dinga taimaka ma iyaye, a dinga taimaka ma ƙannai da yayyu, a dinga taimaka ma 'yan uwa, a dinga taimaka ma gajiyayyu, a dinga taimaka ma marayu da sauran miskinai. To insha Allah idan mutum yana haka, to zai ƙara samun buɗi da nasara, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiya wadda ake kyauta da ita, ake sadaka da ita, ba za ta taɓa tawaya ba, sai dai ta yi sama, amma ba za ta yi ƙasa ba. Domin duk sa'ilin da mutum yake zuwa ya nemo, ya ɗauka, ya ba wancan, ya ba wancan, ya ba wancan, wannan wata izza ce, kuma abu ne wanda Allah yake so. Nan da kai kanka jin a ganin Allah subhanahu wa ta'ala ya ga kana aikata irin wannan, to zai ƙara buɗe maka hanyoyin da za ka ainihin samu don ka ci gaba da taimaka ma bayan shi. Amma matuƙar kana da hannun 'yan dambe, ba ka iya ƙoƙari ka taimaki kanka ko ka taimaki ahalinka ko ka taimaki 'yan uwanka ko gajiyayyu ko marayu, to gaskiya fi sabilillah, ko da ka samu wa'annan kuɗin, sai ka ga ba su da albarka. Irin wa'annan kuɗaɗen da galibi za ga ana neman su, sai ga 'ya'yaye ma suna fatan ka mutu don su gaji kuɗin, ko kuma wani ma zai yi fatan, kamar yadda na ga Adis Fulani ya kawo wani rahoto, wani ne a Kaduna ma ya je ya ƙulla kwantarage da shi da wani ne, da shi da ainihin ɗan daba akan su kashe uban. In sun ka kashe, in so kaga shi kenan, shi buƙatar shi ta biya, dama gado yake buƙata. Kuma suka kashe, ya je samu kuɗin da ya ba su, su kuma ba su gamsu da wannan kuɗin ba. To a nan ne asiri ya tono, har ya sa wani ƙaton fili a ainihin kasuwa ana ma cinikin, sai hakan abin nan abin sai ya tashi. To kaga duk irin wannan fitinan nan da muke fama da ita, to duk irin rowa tana kawo irin wannan. Saboda haka mu ci gaba da ainihin bin hanyoyin mu na halal, muna nema, sai Allah albarkanci abin da muka samu. In mutumin da yake nema wato dukiyarsa a hanya ta halal, Allah zai sa mata albarka. Saboda haka kuma a yi ci gaba da baiwa iyaye, ana taimakon su, su ma suna sanya albarka, abin ka sai ya albarka, ko ba yawa Allah zai sa mishi albarka, kuma Allah zai baka kana'a ka ji ka gamsu da kaɗan ɗin. To wani kuma ko mai yawa aka bashi, in ba albarkan sai ya ga bai gamsu ba. Ƙarshen ta sai ya bi wasu hanyoyin da zai je ya tara ma kanshi bala'i, haramiya, kuma daga baya wataƙila ma ka ga 'ya'yan shi Suna rububin Allah sa ya mutu su zo su gaje dukiyar, ko kuma ya je auro wata matan ma ta yanke shi ta zo ta kwashe dukiyar da ana haka, ko a sa mai guba. Wannan shine abubuwan da ake ta turo mana bidiyoyi akan irin wa'annan, wasu mu nashara su a kafa ta TikTok, wasu kawai mu bar su ma ba tare da mun kafe su ne posting ɗin su ne maganganu a kansu ba. Allah saka mu wanda yaron da alkhairi, Allah ƙara masa buɗi, Allah ya ma rayuwa albarka, dukkan hanyar da yake bi ya samu Allah ƙara buɗe masa, Allah saka masa da alkhairi. Mu ma dukkan hanyoyin da muke bi muna nema, Allah ka albarkanci hanyoyin da muke bi muna nema, kuma Allah saka magabatan mu da alkhairi, kyawawan ayyukan mu Allah karɓa mana, kuma ayyukan mana zunubai da kurakurai Allah ka yafe mana daidan mu, Allah ka ba mu lada kurakuran mu, Allah ka yafe mana. Salam.
Donald Trump kudurin raba Najeriya, arewa yankin musulmi, kudu yankin Kiristoci. Wato mun samu wannan bayanin ne ga makusanta ko kuma wanda suke tare da ɗan majalisar wakilai na Amurka, Riley Moore, wanda shugaba Trump ya naɗa akan yin bincike yi ma Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya, wanda sun tabbatar da cewa kafafen yaɗa labarai da dama a rahoton da Riley Moore zai gabatar wa shugaba Trump shine cewa in ana son maslaha sai an raba Najeriya gida biyu, arewa yankin musulmi, kudu yankin Kiristoci, shine za a samu zaman lafiya da daina kashe Kiristoci a Najeriya. Wanda makusantan nashi daman suna daga cikin ajandan wa'innan mutanen da irin abubuwan da suke tsarawa. Ni ba matsala bane dan an raba Najeriya, amma abin damuwan shine Kiristocin da suke yankin arewacin Najeriya. Kun ga lokacin da muke jan kunnen ku akan irin wa'innan abubuwan, kun ƙi ji. Ajandar Amurka daban ne, tunaninku daban ne. Ba su san cewa akwai Kiristoci a jihar Kaduna ba, ba su san akwai a Borno ba, ba su san akwai a Bauchi ba, ba su san a jihar Kano akwai Maguzawa waɗanda Kiristoci ne, ina nan ma da su a Facebook suna following ɗina, duk ba su sani ba. Kiristocin da ke Plateau ba, wanda suke yankin Nasarawa da Abuja ba, wanda suke Benue da jihar Taraba ba, nan jihar Kaduna, kudancin Kaduna ba. To kun ga irin wayannan abubuwan ba abu bane masu yiwuwa, saboda in ka ce ka raba kudu da arewacin Najeriya, jihar Kwara.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama, mai yawan jin kai. A wannan bidiyon da kuka saurara, kamar yadda kuka ji daga wannan bawan Allah, Allah saka mishi da alkhairi, Allah ji kan magabata. To wannan su cewa shugaban ƙasar Amurka yana ƙoƙarin hanyoyin da zai bi ya raba Najeriya biyu, ɓangaren arewaci ya zanto musulmai ne, ɓangaren abin da ya shafi kudanci ya zanto Kirista ne. A to dama ai mu tun can, tun a baya mu ta kira dama a raba ƙasa. Tun sama da shekaru nawa muke ta fatar a raba ƙasa, saboda sakamakon ƙwandar da ƙasar ma shi ne mafi alkhairi. Allah sa haka shi ne mafi alkhairi. Daman shi wannan Tinubun take-taken shi da duk muke gani tun daga kamun ludayin mulkinsa, daman mun san abin da yake nufi kenan. Ga duk mai hankali ya san abin da wannan bawan Allah yake nufi kenan a rayuwarsa. Saboda haka hakan ta fi kyau. Ba yadda za a yi ƙasa ta zanto ƙasa ce sakamakon wani yanki ya ɗauki kanshi shi kamar ba ma ƙasar yake ba. Duk wani abu na ci gaba yana baƙin cikin wani yanki ya samu, kuma sannan ko da yaushe zai ɗauki ɗan yanki ya yi ta kashe su, ya ɗauki ɗan wani yanki kan ya yi ta kashe su, ya ɗauka kamar wannan yankin ba ma cikin ƙasar suke ba. Wannan so da yawa mutanenmu na arewa ko shagon arziki ba za su bari wa'annan mutanen kudancin Najeriya su bari mutum ya mallaka a ainihin kudu ba. Haka duk wani kasuwanci wanda yake kaskantacce ne, galibi shi ne za ka ga mutanen mu suna yi a can inda suke. Su ne suke kashe mana mutane, su ne 'yan kabu-kabun nan masu irin haya ɗin nan.
Su ne za a ta ƙwace ma mashina. Duk wani nau'i na walaƙanci mutanenmu ake yi ma. In sun kafa sansani, a zo a sa gireda duka a yi rebin ɗin wurin. Ka kalli irin ƙasƙanci da wulaƙanci irin yadda suke ma mutanenmu. A nan a arewacin Najeriya ne fa za a goyo masara a kawo kudancin Najeriya, a goyo gero a manyan motoci na dakon kaya a kawo ainihin kudancin Najeriya, dabbobi ƙanana da manya a lodo su daga arewacin Najeriya a kai kudancin Najeriya. Duka kayan lambu da ka sani, tsakanin busassu da ɗanyu, duka haka za a ɗauka 'yan kasuwanmu su kawo kudancin Najeriya. To duk wani abu wanda ka sani na nau'in abinci, ɗauko shi ake yi daga arewaci a kai kudanci. Amma duk da haka su tare motocin nan, su ƙone ma mutane motoci, su yi yawar amfanin da yake ainihi bayan a bodin mota. Duk wani nau'i na cin mutunci da wulaƙanci, kai har mota suna ƙonawa. Ka duba kwanaki sama da 'yan farautar mu nawa suka kashe, ba magana diya, kawai rayuka sun tafi a banza. Bayan su sama da mutum 26 suka zo suka sake kashewa. Duka bai wuce ma sati ɗaya ba aka sake turo mun wani bidiyo cewa gashi sun kashe mutum 14, banda irin ɗauki ɗaɗɗayan nan da suke ma al'ummanmu. To ya salam, wannan wani irin zama ne ake yi haka? Kuma mutanen nan suna fatan sharri akan yanzu. Ka duba yanayin yadda sun ka ɗauki rahoto, wa'ansu daga cikinsu sun ka kai har can ɗan majalisar Amurka, suka kai har majalisar Amurka, suka nuna a nan arewacin Najeriya ake yi ma Kirista kashin gilla. Duk suka haɗa rahotanni na ƙarya da bidiyoyi na ƙarya da hotuna na ƙarya, suka yi amfani da gidajen jaridu nasu da ainihin gidajen talabijin talabijin nasu da gidajen rediyo, suka yi amfani da kafafe na sadarwa, sun kai ta yaɗa farfaganda da ƙarerayi, sun ka yaɗa ma duniya. Suka kwashi wa'annan wa'ansu gawawwakin ma da suke ɗaukar su a bidiyo ko a hoto ko a jarida, wallahi na mutanenmu ne. Sai su je su yi rubutu, su yi abin da za su yi, kawai su je su yi abin kwaskwarima, sai su je su ce Kirista ne aka kashe. Saboda haka suna son Amurka ta kawo musu ɗauki. Radda Amurkan ta ce za ta kawo hari arewacin Najeriya, in ka kalle su a lokacin Kirsimeti suna cikin farin ciki da jin daɗi da annashawa, za a kawo ma ɗan uwansu wanda suke na zaman ƙasa hari. Da an ka kawo hari ɗin nan, wa'ansu in an ce sun zuba ruwa a ƙasa sun sha, wallahi karkai musu, saboda suna murna za a kawo ma magabtansu hari, an kawo musu hari. Saboda haka mutane ana zaune da su, kullum sharri suke nufin mu da su, kullum sharri. To har ma muka kai ga baiwa ɗan kasuwan mu shawara, don dai suna da kunnen ƙashi ne, muka ce ku daina ɗaukar dabbobinku kuna kai ma wa'annan mutanen, ku daina ɗaukar amfanin gonanku kuna kai musu, ku dinga barin su su zo suna saye, za su saye da daraja, kuma za su samo motoci wanda za su yi musu dakon kaya da daraja a je a kai musu. Suka kiya, ai can suna da dillalai, suna da wane ne, kaza kaza kaza. To gashi nan yanzu dukkan abubuwan da mutanen nan suke yi mana a ƙarshe dai gashi nan yanzu sun je sun haɗo wani munafurcin, har shugaban ƙasar Amurka yana furta za a raba Najeriya biyu. To ta fi nono fari. Mu dama abin da muka daɗe muna so kenan. Kuma wallahi wani abin da mutane ba su gane ba, harin nan da suke so a kawo, saboda akwai ma'adanai a nan arewacin Najeriya sosan gaske. Nufin su duk abin da suke so su ba da dama Amurka ta shigo, ta zo ta kafa sansani a nan arewacin Najeriya, sai ta tone mana duka ma'adananmu, ta tatse mu tas, ta kashe na kashewa, ta bazzama mu, sannan su fito su ce a raba ƙasar, yayin da ba yankin su ne aka ɓata ba. Shi ne hadafinsu. Da yake akwai ƙarfin addu'o'i Kuma Allah maɗaukin sarki ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukfi sudur. Allah ya san wato ido mai ha'inci da abin da duk zukata suke kullewa da abin da suke ɓoyewa. Innahu alimun bi zati sudur. Allah mafi sani ne da abubuwan da suke cikin ƙirazanmu ko zukatanmu. Allah da ikon shi sai hakan bata yiwu ba. Suka taya ma Amurka akan cewa su zo su kafa sansani da Isra'ila a nan kudancin Najeriya. Ma'anarsa duka in sun kafa sansani, a zo arewacin Najeriya a ta kawo hare-hare a bazzama mana al'umma. Nan ma Allah maɗaukin sarki bai ba su dama ba. To yanzu duk gashi ƙulle-ƙullen abubuwan da suke nufi gashi nan ya fito. Kuma insha Allahu mu duk wanda zai ce zai taimake mu da ainihin makamai ko kuma shi ya kawo hari, in dai zai sauka akan 'yan ta'addan da suke ma mutane ta'addanci ne, to ai wannan abin so ne. Dama abin da ake gudu a farma al'ummar da bata ji ba bata gani ba, shi ne muke wa gudu. Amma in abin zai sauka ya ƙare akan su irin 'yan ta'adda, ai abin da muke buƙata kenan. Saboda haka mu duk abin da muka gani a arewa, shugabanninmu su ne suka ƙware mu, su suka cuce mu, su suka cuci arewacin Najeriya, su suka cuci kawukansu. Sun yi ta sace dukiyoyin al'umma, sun yi ta ainihin wato sun yi ta ainihin mulki da ƙyanƙyashewar zuciya, ba su yi abin da ya kamata ba. Sun ɓata yankin su, sun ɓata ƙasarsu. Wallahi malam, akan abin duniya kun kai ma turawan da wani wallahi sun matallahi dukiyar da ya sata a nan ƙasa, ka ko kiyama, ko kiyama an ka ga ya shiga aljanna, kila sai ya tiriliyoyin shekara. Saboda zalunci ya yi over. Yanzu kun gama hallaka yankin ku, gashi ne yanzu ana muku barazana da a raba ƙasar, yayin da ko da tekun da kun ce za ku je ta yi arewaci, a samu hanyoyin da jirage za su dinga safara, jiragen ruwa, abu ya gagara. Duk wani abin da za ku baza capacity, abu sai zo ya gagara. Yanzu gashi nan suna neman shugaban ƙasar Amurka ya sa hannu da a zo a raba Najeriya. Wallahi mu muna buƙatar a raba da wa'anga mugayen abokanan zama wanda a raba Najeriya. Me amfanin wa'annan mutanen? Mutanen banza, mutanen yofi. Ka shigo nan arewacin Najeriya ka ga yadda ƙabilun Ibo ɗin da sauransu wa'anda da Yarbawan da sauran ƙabilu yadda suke zaune a cikin aminci, manyan shaguna da manyan dukiyoyi da gidaje da komi irin yadda suke da shi. Ka je Kano Sabon Gari ka gani, ka shiga sauran cututtukan mutum daga irin su Gombe, su Bauchi, su Jos, su ina ne, Kaduna, wace duk ga su nan burjik, manya-manyan arziki. To ka je kudancin ka auna shi da mutanenmu, sai ka wuce shago miliyan baka samu ɗaya na ɗan arewa ba. In ka ga ɗan arewa kawai za ga shi ne kawai yake da ɗan mashin mai kafa biyu, kana ta ya ce ma ya goyin ne kawai shi ke ne ya ɗauke ka je ya kai ka, ka bashi naira shi 100 ko 150 ko 200, shi kenan ne. Ko yankan farce ko wanki da guga ko makamancin haka kawai, banda haka ba abin da za ka gani. Amma su ga su na kalli dukiyoyi, karafuna, notuttuka, injininmuka, duka abubuwa ga su nan dai wanda ba su ma lissafuwa, duk sun mallaki. Amma kullum su ne suke kuka. Allah ƙara ma shegu kuka. Saboda haka wallahi ba ku san Allah maɗaukin sarki ba ne. Wallahi ba ku san shi ke azurtawa ba, ba ku san kuma shi ke ainihin wadatarwa ba. A raban ku gani, insha Allah sai kun zama almajiran, sai kun zama bayin da izinin lahi. Saboda haka daidan mu Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana, kuma wannan ƙasar tamu Allah ka albarkance ta, arewacin Najeriya nan. Duk fitintunan nan da muke fama da su Allah ka yaye mana, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka zaunar da mu lafiya. Salam.
Abin da ya aikata wa ƙanwata da 'ya'yanta su shida, da ƙanwar matata da kishiyarta, har ma 'yar tawa, don tun da suka aikata wannan ba na raba ɗayan biyu ma, ita ma ƙan 'yar su suka aikata. Ba na so ma ni a ɗau dogon wani lokaci ko a rinka jira wai a su rinka sa ranar shari'ar kaza, shari'a kaza, shari'a. Ni ba na so. Kamata ire-iren su Umar da ma wasu waɗanda ma suka aikata irin wannan halayyar ta irin Umar, kamata ya duk a tattara su lokaci guda a je a hukunta su, don zaman su a cikin al'umma ba shi da amfani. Su rinka cin abincin gwamnati a banza a wofi, kuma su ba su amfani gwamnatin ba, ba su amfani al'ummar ƙasa ba.
Ba bai dace ma a rinka irin masu halayya irin wannan a rinka barin su suna zama suna ɓata lokaci, suna cike wa mutane guri a prison ɗin ba. Har ma wani gwamnatin ta zo, wani a ce an wa wani an wani yafe wani, kamar yadda shugaban ƙasa ya ce ya yafe.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Bayan haka, kamar yadda kuka ga wannan bidiyon, akwai yara kwana 2 da suka wuce wadda sun ka yi ma wani magidanci, suka yi ma iyalin wannan magidancin kisan gilla, tun daga matar shi har 'ya'yansa guda shida, wanda ya kama adadinsu su bakwai. To yanzu dai ya fito fili akan cewa wannan yaron da ake ce ma Umar, to su ne suka yi kisan su uku, da shi da wasu abokanansa, amma an kama biyu, ana cewa sauran ɗaya. To wannan babansa ne ya yi bayani, yake kira akan kawai duk abin da ya kama na hukunci kawai a zartar da hukunci, babu ɓata lokaci, kan ma a neme shi baya buƙata, saboda aikin da ya yi mummunan aiki ne, babu amfanin jinkiri, tunda shi ba amfanar da al'umma yake yi ba. Saboda haka babu amfanin amma ajiye shi a gidan yari. Kawai ya yi ishara abin da yake nufi kawai a kashe shi. Wannan shi ne, duk wanda ya saurari wannan dattijan da manufofin abin da yake nufi, kawai haka ne. Hukuncin kawai da ya wajaba a kan shi shine hukuncin kisa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi." Wato mun riga mun rubuta a cikin Attaura ko Injila cewa dukkan rai in ta kashe rai kawai a kashe ta. To wannan shine zaman lafiya ga al'umma. To falillahi alhamdu, dattijo, Allah saka maka da alkhairi, wannan zantuttukan ka sun yi. Sannan abu na gaba, kamar yadda matasan jihar Kano su ma suka yi bayani, suka ce lallai su ma a wannan karan ba za su yadda ba, ko dai wannan yaron a hukunta shi ko ko wallahi za su yi zanga-zanga su farma duk inda suke zargin an ajiye wa'annan yaran, in ma a cikin police station ne, in ma a gidan gyaran hali ne, in ma a ina ne, za su fara musu, su ɗauki doka a hannunsa kawai. To Ubangiji Allah shi gyara. To sa'an nan mun ji jawabi daga ainihin mataimakin alƙali ne ko waye, yake cewa lalle lalle wa'annan yaran za a zartar musu da hukunci, babu wani ɓata lokaci. Kuma ita wannan matar wadda shi wannan yaron yi kashin gilla, wato ƙanwan mahaifin shi ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ya je ya nemi yara, suka zo suka faɗa a cikin gidan, suka zo suka same su, ƙaramin yaron suka kaɗa shi a rijiya, sauran suka samu ƙarfe da yuƙa suka hau kansu gabaki ɗaya. Ita wato ƙanwar mahaifin nasu ita ce ainihi babar wa'annan yaran. Tana ma kama sunan shi tana ce mai: "Umar, har da kai yanzu, Umar, har da kai za a aikata mana haka? Umar, da kai yanzu ake nema a kashe min yara?" Amma ba ruwan shi, ido ya rufe, sai da suka aikata abin da suke so su aikata. Kuma jawabi mafi ƙarfi ga mutanen anguwa, ita wannan matan ma malama ce ta Islamiyya, tana karantar da matan aure kuma tana karantar da ainihin yara Alƙur'ani. An ce ita wannan babbar 'yar tatan ma makaranciya ce sosai, ta karanta sosan gaske. Saboda haka kaga kenan su wa'annan mara amfani ne ya kashe masu amfani. To kaga rayuwa haka take tafiya. To shi wannan menene sanadiyar abin da ya sa ya ɗauki wannan matakin? Zance mafi inganci, wasu na cewa akan gado ne. Saboda haka akwai, bai shige wata 2 ba ma, akwai wata wadda aka kashe wadda ƙanwarsa ce, shi ma ana zargin duk shi ne ɗin. Tunda dai mafi a wa'ansu suna cewa yana cikin ƙungiyar mafiya irin wannan ta wadda ake shan jini, a ƙungiyar matsafa. To lalle lalle akwai masu zargin cewa wanda yaro yana cikin irin wa'annan ƙungiyoyin. Wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani. Amma dai laifin da wa'annan yaran suka aikata ya cancanta a ce a hukunta su. Sannan gefe ɗaya, Muna ba da shawari ga al'umma ta duniya baki ɗaya akan cewa tun da an yi magana akan gado, tsakani da Allah, mutanenmu fi sabilillahi ba kwa kyautawa. In dai an ka ce wannan gado ne, mafiya yawa wa'anda an manya, kamar maza wa'anda an manya suke hayewa. Za ka samu wani suna cikin gidan mahaifinsu ne, ya haifafu ‘ya'ya kusan 11, wani fiye da haka. Sannan akwai maza wanda yake maza in sun yi aure haulaye cikin gidan za su zo su zauna, wanda yake shi kuma ainihi asalin mai gidan yana da ‘ya'yaye da yawa. To kaga ana samun da yawa irin wannan. Kaga a zo duk a zauna gidan magada, gashi babanku ya mutu ko mahaifiyarku ta mutu, abinda sun ka bari ya zanto tarika, tunda ba bashi ake bin su ba, ba wani wasici suka bari ba, to ya kamata abinda sun ka bari ɗin nan a raba shi, a raba ma ainihi magada. Illa iyaka wa'anda ake ganin hankalinsu bai kawo ba, ana iya samun adalai daga ciki sai su ajiye musu kafin hankalinsu ya kawo. Ana haka sosai, amma sai a zo a ajiye gado, wallahi wani magajin har ya mutu ba a raba gadon su ba. Akwai gadon da za a bar shi a shekara 30 ba a raba shi ba. Kaga wannan ba daidai ba ne. Mata an fi ƙwaro su a wannan janibin. Goma idan mace ta zo ta yi magana, sai ka ji ana cewa za ta raba zumunci, wane ne da sauransu. Ga gadon su suna buƙata amma ba su iya magana, saboda wasu 'yan son zuciya daga cikin magadan sun zo kawai sun hau a gida, in gida ne suna ta fa'idanta da shi, ba haya suke ba, ba komai suke yi ba. Wannan zalunci ne tsantsa. Duk mutumin da yake zaune a gidan gado ba rabawa aka yi ba, kawai yana zaune shi takamarsa babansu ne. To ai inda na babanku ne, babanku yanzu ya riga ya mutu, saboda haka gidan ya zanto na 'ya'yan shi. In kana zaune ne a inda yake ainihi ko rabawa an kai, rabanka ba zai kai wannan wurin ba, to wajibi ne kawai a zo a raba shi, kowa a bashi. Wanda ya ga zai iya bayarwa haya ya bayar, wanda ya ga kuma zai iya siyarwa ya siyar ma wasu daga cikin 'yan uwan shi. Haka gonaki ma, za ka samu gona wasu daga cikin 'ya'yan mamaci su shekara 20, wasu 30 ma suna ta aiki gonaki, alhali ga magada na suna kallo, mataye da sauransu, wanda ba su iya magana. In sun yi magana a bi ta kansu a ce ainihi za su raba zumunci, kuma aiki ake yi, ba a ɗaukar wani abun an noma a basu, kuma kayan su ne ake ta tasarrafi, ba kuma haya ake ba, balle a ce haya ake musu za a dinga ba su kuɗi ko duk shekara ko duk wata 6. Saboda haka wannan duka zalunci ne tsantsa irin wanda mutanen mu suke yi. Dole ne mutanen mu su ji tsoron Allah, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta a raba gado a raba shi, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba shi, ya wajabta ya ce ga yadda za a yi. To kawai da zaran mamaci ya mutu, an biya abin da za a biya, ana bin shi bashi ko wasici hakan nan an riga an gabatar, to a raba a ba kowa nashi. Sannan a guji ƙananan yara taushe musu haƙƙi ko kuma cinye musu dukiya, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Saboda haka wa'anda suke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci, kawai su dinga ainihin danne musu haƙƙoƙa, su dinga tasarrufi da su, to su sani Allah ya ce suna ci ma kansu wutar jahannama ne, sannan da sannan Allah zai sanya su a cikin wutar sa'ira. Saboda haka wallahi a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye, don irin wannan rashin abin da rabon gadon nan shi ke sa wa'ansu suna fusatuwa, suna ta ɗaukar wasu mataki wanda ba da amfani a cikin al'umma. Dole ne a kiyaye wannan, ɗan uwa musulmi, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a raba wannan abun, a raba a ba kowa nashi, tunda dai kowa ya riga ya sa ido, shi ba abin da yake dubi sai kayan gado. Kai ba za ka tashi ka je ka nemi naka ba, gadon ne kawai kake jira a baka. To a raba a ba kowa nashi domin a samu zaman lafiya. Saboda haka wannan shine abin da wannan bidiyon namu da ya kunsa. Saboda haka bidiyon Allah ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana, kuma Allah ƙara tsare mana imanin mu. Kuma muna kira da babban murya, wannan bawan Allah a yi gaggawar yanke masa hukunci, kada a yi jinkiri, saboda jinkiri ɗin shi ke kawo a ce wata ƙungiya ko human rights ko waye da waye sun shigo, ko wani mai kuɗi zai zo ya beli, ba beli. Saboda haka wannan hukunta su za a yi, saboda duka gidajen yaron an cika su da masu babban laifi, ba a ɗaukar mataki, shi ke kawo ainihi ake ta samun muggan ayyuka irin wannan. In ana ɗaukar mataki, Dole mu ga ayyuka su ragu. Wallahi babu zaman lafiya illa abi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da abin da ya hukunta a cikin Alkur'ani, manzon shi sallallahu alaihi wasallam izo yi mana bayani. Matukar ba wannan abubuwan ba a bi ba, to mun yanzu mun ka fara faɗawa cikin ɗimuwa, wallahi sun matallahi. Saboda haka Allah ya rufa mana asiri, daidan mu Allah ka ba mu lada, kurakuran mu a cikin Allah ka yafe mana. Salam.